Kaɗan daga cikin manufofin ƙungiyarmu na Abba and Comrade 4 plus 4, kaga na farko akwai wanda sun ba da gudunmawa 'yan social media, amma ba su san ta inda za a taimake su a wannan gwamnatin ba. Tunda yanzu kana zaune, Abba ba zai zo ya ce zai taimake ka ba, dole sai an bi ta wata hanya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kokawa dai abin da al'umma suke ta magana shine akan rusau. Shine duk inda zaka ji mutane suna a rushe can, a rushe can, a rushe can. Kuma rusau idan ka duba, ina ga in ban manta ba, ba local government ɗin da bamu shiga ba, 44 local government da Abba ya campaign. Duk inda ya je campaign zaka ji yana yau idan Allah ya bamu dama sai mun rushe, idan Allah ya bamu dama sai mun rushe. To kuma kaga wannan ba wai sabon abu ba ne ba. In ka ɗauko kuma maganar kamar ka ce komai ya tsaya, in ka ɗauko abin da ɗan adam yake buƙata yanzu, in ka ɗauko harkar lafiya, harkar ilimi, su ne abu na farko wanda ya kamata gwamnati ta sa a gaba. In ka ɗauko harkar ilimi, ka duba kwamishinan harkar ilimi na Umar Haruna Doguwa, ko ina yanzu baya zama can fita waccan makaranta, a fita ta can, a shiga ta can. Ya ba da umarni yanzu in ka ɗauko firamare da suke nan jihar Kano, ko ina an ba da za a yi benci da sauran duk wani abubuwa na harkar ilimi. Harkar lafiya kuma in ka ɗauko kamar wannan asibitin na Hasiya Bayero, inda wa'ancan mutanen marasa daraja suka siyar, shine yanzu a gaban mai girma gwamnan jihar Kano. Ba abin da ba a sa a kai ba, harkar fitilu, wajen gado, komai yanzu an riga an gama. Shine duk yanzu harka in dai ta lafiya ce, a nan mai girma gwamnan jihar Kano ya mai da hankali.
Ka manta da ɓangaren kasuwanci, baka ce wani abu a kai ba, kuma mutane 'yan kasuwa kowa yana kokawa kan matsalar kasuwanci ya ja baya.
To harkar kasuwanci harka ce wacce ya kamata ita ma a duba, kamar shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, harkar kasuwanci ta kowane ɓangare akwai kwamishina, shi ma nan gurin an sa ido sosai a kansa.
Gashi yanzu ku ne da gwamnati, amma kuma na ji yanzu kun ka buɗe wata sabuwar ƙungiya.
Na'am.
Wai Abba and Comrade 2027.
4 plus 4.
Har kun fara tunanin tazarce tun daga yanzu. Gaba ɗaya fa dududu wata 2 fa kenan da hawan ku.
To alhamdulillah, kamar dai yadda ka faɗa, ita wannan ƙungiya da na ji ka ce sabuwa, sabuwar wannan ƙungiya ba sabuwa ba ce. Dalili abin da ya sa na ce ma ba sabuwa ba ce, duk wanda suke cikin ƙungiyar duka 'yan gwagwarmaya ne kuma 'yan social media. Misali yanzu ka ɗauko a wannan zaɓen da aka yi, ranar da INEC ta ayyana shi mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ta ayyana ya ci zaɓe, na fara wannan lissafin na buɗe wannan sabuwar ƙungiya ta Abba and Comrade 4 plus 4. In ka ɗauko akwai wanda yanzu da dama mafi akasari wannan gwamnatin 'yan social media musamman su ne za a ce wanda suka ba da gudunmawa 100% wajen ganin wannan gwamnatin ta samu nasara, 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha da sanatocinmu guda biyu. Kuma tsare-tsare dai sun yi nisa, tunda kaɗan daga cikin manufofin ƙungiyarmu na Abba and Comrade 4 plus 4, kaga na farko akwai wanda sun ba da gudunmawa 'yan social media, amma ba su san ta inda za a taimake su a wannan gwamnatin ba. Tunda yanzu kana zaune, Abba ba zai zo ya ce zai taimake ka ba, dole sai an bi ta wata hanya. Abu na biyu shine duk wani aiki na alkhairi na gwamnatin jihar Kano, wannan ƙungiya tana ƙoƙari ta fito da shi a social media, wala ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da sanatoci, lungu da saƙo inda suka shiga, don ganin mun ɗauka mun sa wa duniya ta gani.
Mutane za su so su ji me ya ja hankalinku, me ya jawo hankali har aka buɗe wannan ƙungiya?
To abin da ya jawo hankalina na buɗe wannan ƙungiyar shine kamar yadda na gaya ma a baya, mun ɗauko hanya wacce za a zo a taimaki matasa a cikin wannan ƙungiya. Tunda yanzu in ka je wa Abba, shi mai girma gwamna, in ka ce wannan sabuwar ƙungiya ce, sai dai ya dariya ya kalle mu, dan ba sabo ba ce. Duk inda duk wanda ka kalla ɗan social media ne, ɗan gwagwarmaya. Tunda mun ɗauko za mu fara ganin yadda za a yi shi mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf, mun fara mai hangen 2027 da kuma duk wani abubuwan alkhairi da yake yi, don ganin mun tallata shi a social media duniya ta gani.
Kawo yanzu wane irin ƙalubale ka fuskanta gurin buɗe wannan ƙungiya?
Eh, ƙalubale ba abin da za a ce ba ƙalubale kuma ba nasara a cikin shi. Yanzu ka ga abu na farko dai, ƙalubalen da muka samu a cikin wannan ƙungiya shine kamar wajejen ganin mun Zarta mun zauna da jagorori na Kwankwasiyya na kowane ɓangare da suke jihar Kano. Wani lokaci za ka ga mun tafi, amma yanayin abun hawa, wani lokacin wasu har dariya suke mana, suna ce mana mahaukata, kamar ta ɓangaren an ci gwamnati yadda ka faɗa, amma mun fara tunanin 2027. Kuma mutane suna maganar ba mu da hankali, mu mahaukata ne, ba inda aka je har mun fara tunanin ya za a yi mu fara tunanin 4 plus 4 shine dai.
Yanzu a wani mataki ƙungiyar take?
To yanzu a matakin da take, alhamdulillah, 44 local government da take jihar Kano ba inda ba mu da chairman, kuma shi ma ya yi structure sa. Abu na farko kenan. Na biyu kuma akwai zonal zonal na ɓangarori guda uku: Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya. Nan ma muna da su. Sai shugabancin state, yanzu shi muke da shi a gaba, shi muka sa a gaba don ganin mun ƙaddamar da wannan abu. Kuma alhamdulillah, kamar irin su jagororin Kwankwasiyya nan da muke da su, akwai Alhaji Idris Ale, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan ƙungiyar tamu. Akwai Hajiya Aisha Muhammad Mai Ja'e, ita ma tana ƙara mana ƙarfin gwiwa don ganin an samu nasara. Akwai shi mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, shi ma ya jinjina. Akwai Sunusi Bature Dawakin Tofa, su ma sun bada. Akwai in ka ɗauko nan mazaɓanmu nan ma akwai su Honorable Ɗanjuma Badawa, su ma duk suna ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan ƙungiyar tamu mai albarka.